Ni zai ci wa amana.
Wani irin cin amana kenan?
Anya rayuwar nan zai tafi a haka?
Dan Allah ki gaya min me Ammar ya taɓa nema a cikin gidan nan ya rasa.
Wai ina kika tsaya ne haka?
Mama, kin sa ai ba ni da gidan zuwa da ya wuce gidan.
Ka san wace ce Amira ba.
Ni Ammar ya ce yana so, kuma ke kin san ba zan miki wannan cin amana.
Yanzu duk baka da labarin abin da yake faruwa cikin da nake. Yau fa na faɗa ma Kalisa ina son ta kuma zan haƙura.
Dan girman Allah. To me tace maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalisat, mijina.
Khalisat, za ki iya aure na?
Wannan ai cin amana ne.
Wannan ba cin amana ba ne, addini bai hana ba.
Me zan gani haka?
Wai yaushe za ki daina wannan ɗabi'un naki?
Mama, kuma aka ce yayi.
Da kai da ƙawata kuka shigo min cikin gida kuna fara'a. Alhaji Fahad, ka ɗan ƙara haƙuri mana, ai yana nan zuwa insha Allah.
Sweetie na kenan. Ai abin da baka sani ba shine babu mu haɗa a cikin wannan. Tashi zan yi in tafi. Dan yau gaskiya na da gidan nan. Ke haka wai wani irin rayuwa ce wannan? Dan Allah na Annabi Kalisa. Sai muna zaune kawai muna fira muna shan iska yake ce wai tafiya gida zaki.